Alaikum dai. Ba na gajiya. Yadda masu surutu ba sa gajiya, wallahi ni ma ba na gajiya. A'a, ta faru ta ƙare, an wa mai dami ɗaya sata. Ina masu murna suna cewa an saka hoton Aliko Dangote, wata mata ta haɗa hotonta da nashi, wane ne yana neman wata mata a ina ne, a America ne, ashe duk ƙarya ce. Gashi nan dai kun gani da idanunku ne. Hoton wani saurayinta ne can ta je ta rungumi abinta. Aka je aka yanke kan yaron nan, aka ɗauko kan mai martaba iri-iri, mai daraja, babban mutum a arewa, Alhaji Aliko Dangote, aka ɗora akan nata, akan na a daidai fuskarta. Su dai mutanenmu kuma wallahi duk irin wannan abin murnar da sharrake-sharraken, mutanenmu abin da suke so su ta gani kenan ana yi, ko kuma su su yi. Shi kenan sai a yada shi a social media, a shi kenan wani babban mutum. To wallahi ku kiyaye kanku. Wannan na faɗa na sake faɗi, duk mutumin da yake kulle sharri akan wasu, wallahi shi ma za a yi mai wata rana. Shi sa abubuwa ke ta faruwa da mutane sai su rasa dalili, ko kaga wani ciwo ya addabi mutum ko ya addabi wata, sai a rasa dalili, ko kuma wani ibtila'i ya hawa mutum sai a rasa dalili. Wallahi tallahi ka binciki zuciyarka akan mu'amalarka da mutane. Ita mu'amala fa ba wai sai na san ki kin san ni, ko ka san ni na san ka ido da ido, bari in ma rashin mutunci ko bari in ma mugunta. A'a, a'a, akwai rashin mutunci irin wannan na 'yan social media wanda ba a san su ba, ba ku san mutum ba, bai san ku ba, ido da ido, babu ɗaya ba dangin iya ba na baba. Wani kuma da akwai dangantakar, a'a, bari ya wulaƙanta ka, ya ci maka zarafi a cikin social media, a handles iri-iri ake budewa da wani suna na banza na wofi. To yau ta bayyana, Allah ya wanke Alhaji Aliko Dangote tas, ba shi ne a hoto ba. Hoton wani can katon gardi ne aka yanke fuskarsa, aka ɗauko ta mai girma, mai mutunci, mai daraja, ɗan arewa wanda mutane da yawa ke cin albarkacinsa. Idan kai baka ci albarkacinsa ta kamfanoninsa da yake harkar siminti, yake harkar fulawa, yake harkar duk wasu abubuwa da harkar mai ba, wani naka ya ci. Me yasa mutane kuke haka? Famous mutum irin wannan mai daraja Aliko Dangote, sai an magana ku ce ai maula ce, ai an magana a ce ai tana so a bata dala ne ta haka. Wallahi na rantse da wanda raina ke hannun ba na rantsuwa kan ƙarya. Wallahi wallahi ban taɓa ganin Dangote a rayuwata ba, ban taɓa ganin shi balle ya bani wani abu. Kuma ko wannan bidiyon da ne ni ban yi dan a bani wani abu ba, na yi fi sabilillahi ne kawai. Ina so mutane su gane social media shegen waje ne, ana cire kan mutum a ɗora kan wanda ake so a yi wa sharri, a ce shi ne ya yi wani abu na ɓatanci. Tabbas ina mai sanar muku wannan, ni yar fim ce, na san harkar kamera, na san Photoshop, na san duka yadda ake muna-muna da hada-hada, tunda da ilimi na nima, kuma nima ina harkar social media ɗin nan, ina da handles ina da yawa a platform sosai a social media, ko kun sani, tunda da yawa suna following ɗina, suna tare da ni. Saboda haka a kiyaye sharri dai dan aike ne, na faɗa na sake faɗi. Idan ka aike shi to tabbas zai gaya maka saƙon abin da ya je ya kai. To dawa gunka da ya ɗin nan, wannan sharrin ya da maka da shi kanka. In ma ka tura sharrin ya taɓa wancan, to tabbas zai dawo wajenka. Suna kullum a rayuwa mutane a dinga ƙirƙiran abin alheri da Allah, a ƙirƙiri abin alheri. Ko post ɗin da ne na ƙaryata, na ce wannan bawan Allah Aliko Dangote ba shi ba ne, daga gani Photoshop ne haɗa hotonsa aka yi. Na ƙaryata, na kuma tabbatar cewa ƙarya ce. Aka dinga ce min ƙarya ne, shi ne ƙarya ne, maula ce kike yi, wane ne? Na ce to aje maula ita fi sata ko ba abin wani ɗauka ba na yi maula. A'a, to wanda ma suke ɗaukar abin wani ma sun zauna lafiya, an san su. Bare ni ba wani abin wani ɗauka ba, maula ce ko to na yi maula wa Aliko Dangote, ai samun wuri ne ma kai maular. Bare ni Allah ya ga zuciyata ba dan maula ne ba wallahi. Ni ban ma iya maula, me maula? Ku ba dama mutum a faɗi gaskiya kan abu sai a ce maula ce. Ba dama mutum ya ga abu ba daidai ba ya ce a gyara. A matsayina na shekaruna, a matsayina na fitacciya a duniya, wadda idan muka yi kira akan abu, insha Allahu masoyanmu za su gani kuma za su yadda, za su amince da abin da muka faɗa. To an ce a ina nan a comment section ɗina na wancan post ɗin da na yi, an ce ai menene, ai naira take so. Yo, ina so naira, ai ni dala ma nake so. Ai kun yi kasa da ni, ai sai dai a ce ina neman dala yanzu. Ai wallahi tallahi talauci na bai kai ni in shiga social media wallahi ina bambadanci ba, na wuce nan wallahi. Allah min rufin asiri na nima.
Kowa iga zabuwa da zanenta iganta. Ƙarya kuke wallahi, ne wani maula. Wallahi tallahi duk abin da na yi a pages ɗina, wallahi tallahi, da handles ɗina na social media, na rantse da Allah duka ina yi tsakani da Allah ne. Fi sabilillah nake magana ta, inda gaskiya take sai na faɗe ta, sai dai kar a ji, mai ji ya ji, wanda ba zai ji ba kada ya ji. Amma yanzu dai ta bayyana, gashi nan, gashi nan, kun gani kun kalla, tabbas kun gani kun kalla, kun san cewa ba Alhaji Aliko Dangote ba ne, hoton wani ƙato ne can, saurayin ta runguma abinci, ta mai fuska, taɓa mishi kuma tu za ka yanko, aka zo aka saka. Yanzu haka wannan handle ɗin ma na ita wannan ƙyadarar, wannan ƙatuwar ƙyadarar da aka gani ma, handle ɗin ma nata menene? I am Bifil ne, Bifil ko Miss ko me, ni wallahi ban ma riƙe ba. Ta yiwu wani a cikin mutanenmu ne 'yan arewa, wani ya je buɗe page ɗin. Wallahi wani ne ya buɗe, aka zo aka kara da ana cewa mace ce ta yi. Makiya ne kawai, maki ba abin da ba zai iya maka ba. Duk ta inda ya san zai bata maka suna, maki zai iya yi. Saboda haka mutane ku kiyaye, ba kowane suna, kowane page, a kowane handle za ku gani ku ce eh lalle wane ba ne. Saboda tsoro kun je kun saka hoton wata ƙyadara, an ce wata ƙyadara ce take bata Alhaji Aliko Dangote suna. Ba wani, daga ganin abin nan a cikin mutanenmu ne wallahi, da na post. Saboda haka ni ba maula nake ba wallahi. Duk abin da mutum zai faɗa ya faɗa. Kai in ma maula ce na yi, na yi, amma gaskiya kuma koyo na ga hoto na wani daban zan magana. Ba wai iyakan Aliko Dangote nake bayani ba wallahi, sai dai in ban gani ba. Duk hoton da za a haɗa, in dai na tabbatar Photoshop ne, zan yi magana akai. In kun ga ban yi magana ba, to ban gani ba, wallahi ban gani ba. Amma muddin na gani zan yi magana akai, kuma zan ƙaryata, kuma ina da hujja, ba na faɗin ƙarya wallahi, sai na tabbatar da hujja ce. Haka kawai mutane ba ku so a zauna lafiya. Mu ji ma da halin da muke ciki a ƙasar Najeriya mana. A mu ji da halin da ake ciki mana, ƙaƙanika yi. Mutane sai ku ta ƙirƙiro mutane sharri, sai kun ɗora musu. Saboda haka ni ta kowa ce, in talaka ne na ga bare ma ba a talaka sharri ai. Bare a ce ma za a yi magana a kai. Ba a mi sharri. Sai wanda ya isa ma ake wa sharri. Saboda haka bai kamata a damu ba. Alhaji Dangote, ka daina damuwa, duk abin da ka gani an yi a kanka isa ce. Wallahi, saboda kai famous ne. Mu mun san ba za ka yi abin da za ka janyo wa kanka abin kunya da ƙasarka da arewacin Najeriya abin kunya ba. Kuma shi kenan duk matan duniyan nan, duk matan duniyan nan a nasa da za a kula sai wannan bushashiya yawa an daura wa akuya zani. Duk a rasa matar da za a yi wata mu'amala da ita sai wannan bushashiya. Kuma a rasa hoton wanda za a ɗauko sai na babban mutum mai mutunci, mai daraja, mai taimakon bayin Allah, mai taimako, tun da aikin da mutane ke ƙarƙashin sa ma taimako ne, samun aikin yi ne. Tunda da yawa suna nan ba su samu aikin yin ba. Kuma inda yanzu bai da wannan kamfanonin, ta ina ne za ku samu har 'yan uwanku su aiki a ƙarƙashi in babu? Mu wallahi alherin Allah ya kai wa Aliko Dangote, wallahi tallahi alherin Allah ya kai maka. Allah ya daɗa tsare ka daga sharrin maƙiya. Duk wanda suka yi maka sharri mun gano hoto ba kai ba ne, gashi nan kowa ya gani, ga hoto nan duniya ta gani ta shaida. Oh, lokacin na faɗa aka dinga ƙaryata ni. Kai jama'a, kai gaskiya mutane, a'a, a ja hoton wancan basarake a ɓata shi, a ja hoton wancan malami a ɓata shi, wani ma a ce an gan shi tsirara. Ba abin shi kenan, ku kuma kun burge, ku ta ɓata mutane suna. To ku ta yi, kar ku daina, mu ma ba za mu daina ba. Ku yi ta ƙulla sharri, mu kuma za mu yi ta tona cewa ƙarya ne. Kuma wallahi duk hoton da aka yi na gaskiya na gani zan ce gaskiya ne, saboda ina gani na sani, ni ce kakar kamara, kakar kamara shekaru fiye da 20 yanzu, 21 ina harkar fim, ina harkar kamara. Ba irin sirri da trick da duk wani siddabar na kamara da ban sani ba. Bare har a cire fuskar mutum a ɗauko fuskar wani a ɗora, kuma kun sani, kuna sane kuka yi. Baƙin ciki ne kawai. Ɗan adam da ba shi zai gode wa Allah iyayen da Allah ya bar shi ba. A'a, Allah ya ɗaukaka wani ana ta mishi yanda dai dole sai an ɓata mishi suna. Mutum mai daraja, mai 'ya'ya, jikoki, dangi duka. To ni ba akan Alhaji Aliko Dangote kaɗai in na gani zan defending ba, wallahi duk wani wanda na gani, in dai na san Photoshop aka yi, ina gani na sani zan yi magana akai. Na dinga magana ke. Kar ku ce wai dan mutum ɗaya ne. Duk wanda na ga an mai ba daidai ba, an mai sharri, zan yi magana akai. Sai dai in ban gani ba. Kada a gano a ce ga can ba ta yi magana akan wancan ba, to ban gani ba. Amma muddin zan gani, zan yi commenting, kuma zan yi sharhi, zan yi bidiyo a kai wallahi. Mu fahimtar da waɗanda ba su sani ba, saboda irin wannan sharrin da yawa suna ɗauka gaske ne, don kowa irin yanayin ƙwaƙwalwarsa Irin yanayin ilimin shi daban. Saboda haka wani zai ɗauka gaske ne. Shi yasa muke shigowa social media mu ma mu ƙaryata kuma mu ba da hujja, kuma ga ta nan ta bayyana, Allah ya bayyana gaskiya. Ba Aliko Dangote ne a wannan hoto ba. Can wani sauran ta samu ta yi hoto da shi, suka yanke, suka ɗora hoton mai martaba, mai mutunci, Alhaji Aliko Dangote aka sa. Kuma wallahi ba abin da zai same shi, dan ba shi ba, duk wanda aka yi wa sharri, in Allah ya yarda ba abin da zai same shi. Wata ɗaukaka ce take ƙara hawan mutum. Saboda haka ina kira ga jama'a a rage son zuciya, kowa ya tsaya inda Allah ya yi shi, kowa ya dogara da abin da Allah ya ba shi, shine mafi albarka, shine mafi alheri. Ba da ɓatanci ga wani za ka yi suna ko ka yi zama famous ko ka yi kuɗi ba, ba da ɓatanci da wani bane. Wala in ma ka yi ya zama na haram. In ka yi suna ko ka yi kuɗi a ta ɓatanci da wani da sharri ga wani, wallahi na haramun ne, iya kashi na duniya ne nan. Saboda haka mu 'yan mu gani mu faɗa ne. Ƙarya dole mu faɗi ƙarya ce. Idan gaskiya ce na gani, zan ce tabbas wannan hoton ba haɗa aka yi ba. A kawo mun hotuna in gani wanda zan san cewa ba haɗa aka yi, kuma wallahi zan faɗa in ce ba haɗa aka yi ba, gaskiya ne. Haka zalika wanda aka haɗa kuma zan faɗa in ce wallahi haɗawa aka yi. Eh, yanzu na fara, wallahi yanzu na fara. Irin mu amfanin mu kenan, in mun gani mu faɗa. Eh, ko ku ji ko kar ku ji, amfanin girman mu da shekarun mu da shiga social media kenan. Duk wanda muka gani yayi ba daidai ba, zan faɗa.